بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 7 ga watan Zulqada, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan 6 shekara ta 2021. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnadu min Fada'il Sahaba, wato hadisai sahihai akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan za mu tashi fada'ila Abi Bakar Siddiqi, sahabi na farko kenan. Falalar Abubakar Siddiqu, khalifar Rasulillahi, khalifar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Man ya ce wannan bawan Allah huwa Abdullahi, sunansa Abdullah, shine sunansa na gaskiya, bin Usmana, sunan Usmana. An gane, an nema alkunya da Abu Quhafa, Abu Quhafa masansa na gaskiya Usman, shi ma sana Abubakar sunansa na gaskiya Abdullahi. Wasu suka ce a jahiliya ana ce mara Abdul Ka'abati, wasu suka ce sunan kenan. Ana mar ainihin wato alkunya kenan da Abubakrin. An kiyaye da kyau ko? An ce ana ce mar Atiku. Me yasa ake ce mar Atiku? Wai shin suna ne nasa tun na asalan, tun tale-tale, ko wani sababi ne yasa aka sa mar Atiku? Wasu suka ce ana ce mar Atiku ne saboda daɗewa, ya daɗe yana yin alkhairi, liqidamihi fil khairi, tun tale-tale, tun a jahiliya mutum ne. Dan kalmar Atiku da daɗe a nan tana zuwa da wannan ma'anar, ya daɗe yana alkhairi, ko kuma saboda rigayensa zuwa musulunci, ya riga kuwa shiga musulunci, kaga tun da rigaye zuwa musulunci ake ce mar Atiku. Wasu suka ce ana ce mar Atiku ne saboda kyansa, kyakkyawa ne, ailu husnihi, saboda kalmar itaqa, al'ataqa, atiqun, hadha atiqun, wannan abu ne mai kyau. Dan Allah ana ganewa, saboda kyansa sai yasa ake ce mar Atiku. Wasu suka ce a'a, ana ce mar Atiku ne saboda babarsa wabi take yawan yi, duk sanda ta haifi malam ɗa sai ya mutu, duk sanda ta haifi ɗa sai ya mutu. Da ta haifi sai yana Abubakar, ya ta ɗauka ta Ka'aba, ta je ta gaya wa Allah, ta ce Allahumma hadha atiquka min al-mauti, wannan ina son ka yanta mun shi daga mutuwa, ba na son ya ƙara mutuwa. Shikenan sai kuma Allah ya raya shi. Wasu suka ce a'a, abin da yasa ake ce mara Atiku li'annan nabiyya, saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an gane ko, basharahu, ke mabishara bi anna Allah ataqahu minan nari, Allah ya yanta shi daga wutar jahannama. Kaji dalilin da yasa ake ce mara Atiku. Lalle ana ce mara Atiku. Ina fata ana gane da kyau ko. A neman laƙabi da As-Siddiqu. Me yasa ake ce mara Siddiqu? Me laƙabin da yasa ake ce mara Siddiqu? Wasu suka ce lisabaqihi ila tasdiqin nabi, an gane ko, saboda ya riga kowa gizgata annabi a duniya. Lokacin da ya zo da musulunci ya ce shi annabin Allah ne, shi ya farar, shi ne farkon wanda ya ce na yadda na gazgata ka. An gane. Wasu suka ce a daga ranar da aka fara ce masa Siddiqu, sabihatal Isra'i, ranar da annabi ya je Isra'i ya dawo. An gane, to shi marra maza ya riga kowa gaskata shi da ya ce na je da daddare ba ne Isra'i. Ka ji tafiyar mulamulai, tafiyar shekaru daga ƙasa zuwa sama ta ɗaya, tafiyar shekara 500 ne, amma ya ce ya je a awa ɗaya ya je ya dawo. An gane, ya je Isra'i, kai daga Maka zuwa Baitul Maqdis ma sai kai tafiya ta kwana 40 kafin ka je. Daga nan kuma aka daga da shi. To gaskatawar da ya yi mar a wannan ranar ya ce wannan suna ake ce ma As-Siddiqu. Wasu suka ce kai ya tabbata kamar yadda Imam Dabarani ya rawaito. An gane ko, Sayyidina Ali yana rantsuwa, yana cewa na rantse da Allah, daga sama Allah ya saukar da sunan Abubakar Siddiqu, ya saukar da sunansa As-Siddiqu.
Allazi wallazi ja'a bi sidqi wa saddaqa bihi, daga sama aka saukar da sunan sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ne ya samar. An gane wannan durwaya ta tabbata ta inganta. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To shine ana kiransa Abdullahi bin Usmana bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'd bin Taym bin Murrah bin Ka'ab, inda suka haɗu da Annabi kenan. Sun haɗu da Annabi ne a wajen Murrah bin Ka'ab bin Lu'ayyin al-Qurashi, dan uwan Annabi ne na jini. Sun haɗu da shi a wajen ainihin wannan kakansa na Murratu bin Ka'ab bin Lu'ayy bin, an gane, al-Qurashi at-Tamimi, shi Tamimi ne, baka ji an ce can ba, bin Sa'ad bin Taymullahi ake ce mar, shi yasa ake ce ma at-Tamimi Abubakar Siddiq. An gane, an nema alkunya da Abubakar As-Siddiq, an gane shine lakabin da ake mar As-Siddiq, mai yawan gazgata annabin Allah. An gane, bin Abi Quhafa, ummuhu sunan babarsa Ummul Khairi, ita ma alkunyata ne, amma sunanta na gaskiya Salama binti Sakhrin bin Amirin ibn ammi abihi. Shi kaɗai na cikin sabon annabi da ya samu darajar da babansa da babarsa duk sun musulunta. Babarsa ta yi hijira, ita ma ta musulunta, babansa haka shi ma ya yi hijira ya musulunta. Shi kaɗai ne a cikin sabon annabi da babansa da babarsa da gaba ɗayan 'ya'yansa suka musulunta. Ya samu wannan falalan malam, ya samu wannan daraja. Wani za ka samu a'a, babansa ne musulunta, babarsa ta musulunta ba, wasu duk su musulunta ba, ƴaƴa ya sa wasu sun musulunta, wasu ba su musulunta ba, ko duka ma ba su musulunta ba, amma shi Allah ya ma wannan baiwar. Dan Allah ana gane karatun da kyau. Kaulin nabi, malam ya ce faɗin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce law kuntu muttakhidan khalilan, wannan ya ce falalarsa ta farko, falalarsa ta farko, darajarsa ta farko. Annabi yana cewa da zan riƙi wani khalilan, wani masoyi, wani abokin baske ciki, amini. In an ce khalilan suka ce amini ake nufi, na fata an gane. Suka ce ai shine safa'ul mawaddati, wato soyayya cikakkiya, gare-gare din soyayya, allazi tujibul ihtisasa bil asrari, irin soyayyar da wannan masoyin shi kaɗai zaka ringa gaya wa sirrinka. Duk duniya baka da wani masoyi in ba shi ba, shi kaɗai ne amininka. Dan Allah ana ganewa, shine ma'anar hulla. Sai da na Abubakar ya cancanta a riƙe shi hulla, ba la jama'a ba shine balalar, ya cancanta a riƙe shi halili, amma almani'u abin da ya hana ba zan riƙe shi halili ba, an gane ko, lattakhadta Ababakarin khalilan, da akwai wanda ya cancanta in riƙe shi halili, da na riƙe sai da na Abubakar halili dan ya cancanta riƙe shi halili din. Amma me dalili? Hadisin zai karanto ma nan gaba. Walakin khullatul, an gane ko, al inna Allah ittakhadhani khalilan ne, Allah ne ya riƙe ni ni khalili, dan haka Allah kaɗai nake wa khulla, Allah kaɗai shine khalilina. An gane da kyau ko? Amma da akwai wanda ya cancanta a riƙe shi khalili, ku kiyaye fa falalar ko, da sai na Abubakar ya cancanta a riƙe shi khalili. Wannan bai ce falalar malam. Wa amara annabi, annabi yayi umarni bi saddil abwabi, duk wata ƙofa da take kallo masallacin Annabi to a rufe ta. Idan ka karanta biyutu sahaba haula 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 masjidin Nabawi, wani bawan Allah ne ana ce ma Abdul Gani Nabulsi, wani profesa ne, an gane, a jami'ar Madina yake koyarwa. Ya yi littattafai da dama malam, irin wannan littattafan. Ya yi littafi gidajen annabi, gidajen sabon annabi da suke kusa da masallacin Annabi. Masallacin Annabi haka kewaye shi, a tsakiya yake, duk gidajen sabon annabi ne da suke kallo masallacin Annabi, suna fitowa da gidansu su ma za su fada gidan sayyidina Abubakar, gidan sayyidina Umaru, gidan sayyidina Aliyu, na Fadima kenan, an gane, da shauran gidajen sabon annabi. Da a wannan littafin sai da malamin ya kawo mana, kuma kowanne sai ya nuna mana, sai ya ce yanzu masallacin Annabi daidai waje kaza nan ne inda gidan wane yake, daidai waje kaza nan ne inda gidan sayyidina Abubakar yake, dai wallahi duk littafin ya nuna mana. Shi yawan littafi da ya sa masa suna Tarihul Masjidin Nabawi, shi littafin tarihin masallacin Annabi, an gane ko, ya kwalkwale tun daga zamanin annabi da dukkan canje-canjen da aka yi mara da ƙarar-ƙaran da aka yi mara har wajen guda 10.
Tun daga zamanin Annabi, tun a zamanin Annabi da ya gina shi da ƙarin da aka yi mar, haka kuma ya rinka shatawa yana nuna mana, ya rinka yin ainihin wato kaloli kaloli ya rinka yi. Malam, ban san masallacin Annabi sai ta hanyar wannan littafi. An gane, Allah ya saka mar da alkhairi. Na san masallacin Annabi sosai wallahi, amma ta hanyar wannan bawan Allah ne, domin da na karanta shi tsaf, wani abun bakin ciki da na saye shi ban karanta ba, yau na zuwa Kano na karanta ne ta bakin ciki ne, ta fatan Allah ya maida ni, da Allah ya maida ni, wayyo, yadda na karaɗe masallacin Annabi duk inda ya nuna, duk cikin masallacin Annabi yadda na karaɗe, ba inda ban shiga ba, saboda sanin wannan littafi malam da yake gaya mana. Da Allah ana ganewa, launi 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 ya ringa yi, launi na kaza to zamanin Annabi gini na farko kenan, launi na biyu ƙarin da Annabi ya mar, launi na uku ƙarin da Sayyidina Umar ya mar, launi na huɗu ƙarin sayyidina me, sayyidina ainihin Usmanu, launi na kaza wane Umar dan Abdulazizi, sai da aka yi makari 10 daga kan ainihin Fahad, shine ƙari na 10, shine wanda ba wani wanda ya makari irin ainihin Fahad, ya makari kundum sha kundum mala da yake ɗaukar akalla mutum miliyan. Masallacin Annabi, cikin masallacin da harabarsa, suka ce ciki ma banda haraba tana ɗaukar akalla mutum miliyan. Shine ya mar wannan kunzumin ƙarin, an gane, da yanzu malam yana ɗaukar akalla mutum miliyan banda sama fa, dan sama ma ana hawa a yi sallah. Da Allah yana ganewa malam, wannan bawan Allah ne ya littafin, littattafan da ya suna da kyau. Ya yi littafi akan baki'a, baki'a, makabartar baki'a, an gane, duk ina da su. Ya Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ya ce ya umarni da a toshe wannan ƙofofin da suke kallo masallacin Annabi, amma kada a toshe ta gidan Sayyidina Abubakar. Wannan ba falala ba ce? Kowa sai ya toshe wacce take kallo masallacin Annabi don a samu sutura. Bai kamata mutane suna fitowa da mata da shauran su ringa gano masu sallah. Kowa an ce ya toshe, in ka toshe ta nan sai ka ɓullar da ita can ya arewa kenan ko? Nan mun kalla ya arewa ne ko? Kai nan in ka tozo da take kallon nan sai ka bula ta can ina kudu kenan. Haka suka yi. Amma sai na Abubakar aka ce abin makofarsa tana nan yanzu ma ana ce mata Babu Siddiqi. Idan ka je ga Babul Baqi'i, an gane, to in ka yo gaba Babul Rahamati ne, a koko Babu Siddiqi ne. Kana yin gaba akwai Babul Rahama. Babul Rahama tana daga cikin kofofi tun zamanin Annabi, ina fata an gane. Amma babu ainihin assalami ake cewa, ba babul baqi'i ba. Babu Salami kirkirar ta akai, Babu Siddiqi kirkirar ta akai, an gane. Daidai gidan Sayyidina Abubakar ne inda aka rushe shi, to shine har yanzu ƙofar tana nan, an gane ko? In ka shiga zaka ji an ce hazihi hawhat Abi Bakrin. Wannan littafin ne yasa na gano haka. Kana kuma shiga za ga an sa mata Babu Siddiqi. Kana shiga ƙofar to jiyo za ga an rubuta hazihi hawhatu Abi Bakarin. Wannan inda aka rubuta hawhatu Abi Bakarin, tafiya yar kaɗan za ka yi a gidan Sayyidina Abubakar kake. Duk suna cikin masallacin Annabi yanzu, an gane. Tafiya yar kaɗan za ka yi daga daidai inda ka shiga ƙofar, to tafiya yar kaɗan za ka yi cikin gidan Sayyidina Abubakar ka shiga. An rushe shi, yanzu ya zama cikin masallacin Annabi. Dan Allah kuna ganewa? Wannan ƙofar malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale mar, yana fitowa shi ba sai ya zagayo ba. Ka san su duk sai sun zagayo kenan ko? An gane, daga can arewa ya zagayo ya tafiya watakila mai kakka, sannan yanzu shi ko yana fitowa zai shiga mai gidan Sayyidina Rasulullah, masallacin kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kuna ganewa? Wannan falala ce, daraja ce, shi kada ya samu wannan falalar. To ga hadisan da suka yi wannan bayani. Qala al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullah ya ce ƙarƙashin hadisi na 467, haddathana Abdullah bin Muhammad al-Ju'fi قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت يعلى بن حكيم عن عكرمة عن ابن عباس، ابن عباس قال ابن عباس يتي خرج رسول الله، النبي ya fito fi maradihi, a rashin lafiyarsa, allazi mata fihi, wadda wannan rashin lafiyar bai tashi ba, a ita ya rasu. Asiban ra'asahu, a wata ruwayar da wani ya faɗa cewa da kwana 5 ne kafin ya rasu Annabi ya faɗi wannan hadisin. Kaga a ƙarshe ƙarshe ne malam, ya rage shawara kwana 5 ya rasu a wata ruwayar. Asiban ra'asahu, yana mai ɗaure kansa, bihirqatin, da kyalle. Ka san abin da ya damu Annabi a rasuwarsa kuwa? Ka san cutar da yayi? Zazzabi ne mai zafi da ciwon kai. Alama ce, an ce cuta ce ta mumini. Saboda tsananin ciwon kai kamar kansa ya dare, shine yasa kyalle yake ɗaurewa don ya ji sa'ida. Dan Allah kuna ganewa?
Ranar da zai rasu cewa a zuzzuba min ruwa saboda zazzaɓin yi zazzaɓi, hususan irin na mutanen Saudiya, an gane, wanda tsananin zafin garin yana haifar da wannan zazzaɓin. Dan zazzaɓi kala kala ne, akwai na tsananin zafi, to shine ake maganta sa da ringa dan zuba min ruwan sanyi. Da yanzu ma za ga ana cewa a samu ruwa a dangwala a hankici ko sai a ringa dan me dan dangwala ma, ana ainihin daddafa, ana shashafa ma. To Annabi salka bakwai saboda tsananin sanyi, salka bakwai da ta kare a jikinsa, kamar ka ce buta bakwai haka. Ya ce a ɗan ɗaure bakinta, sai a ringa ɗan zubo ruwan a jikinsa ɗis ɗis ɗis, yana jin sa'idar zafin jikinsa, zafin zazzaɓin. Saboda me? Har wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, zazzaɓin ka irin zazzaɓin mu kake linki biyu. Ya ce ƙwarai, zazzaɓin da Allah ya jarabe ka da shi mai zafi, to iri irinsa na mutum biyu aka linka wa Annabi. Har Aisha ta ce, ya Rasulullahi, saboda kai annabin Allah ne. Ya ce ƙwarai, mu Allah yana jarraban mu da rashin lafiya ko kuma bala'i linkin balinkin wanda yake jarraban mumini da shi, saboda iya imaninka iya jarrabarka a wajen Allah a dangane da masibu da bala'i. Iya kudinka iya shagalinka, ko ba ka suke cewa ba ko? To iya imaninka iya jarrabar da Allah zai ma dan ya ɗaukaka ka, dan aljanna ka tafi ta fita kowa. Yanzu ba ga shi yana firdausul ala ba, kai ba in ka samu tare ka caɓa. Saboda iya imaninka iya shagalinka, iya imaninka iya shiga aljannarka, iya imaninka iya ɗaukaka a gidan aljanna. Sai yasa ashaddun nasi bala'an, in ji Annabi, ya ce al'anbiya'u. A cikin mutane wanda ya fi kowa jarrabuwa, aka fi jarrabarsa da bala'i matsananci, annabawa. Sai yasa zazzaɓin mutum biyu, mutum uku Allah yake ɗorawa Annabi. To salkan nan sai ta ƙare, sai a ƙara ɗauko ta salka ɗis ɗis, a ringa zahirin bakwai ta ƙare. Ya ɗan ji nauyi nauyin jikinsa, ya ce ku ɗan da ni, a fitar da ni in je in sallah. Sallar da ya kasa yi kenan ba. Aka fito, ya kalli sabon Annabi suna sallah, sai na Abubakar yana jan su sallah. Ya ce na gode wa Allah, addinin Allah ya kafu, addinin Allah in na mutu ma ba za a daina ba. Ya ji daɗi, ya gode wa Allah. Bai samu dama ba, haka ya koma. A wannan ranar ya rasu. Asiban rasahu bi hirqatin, an sa ɗan kyalle an ɗaure kansa saboda tsananin ciwon kai. Faqa'ada ala minbari, ya hau kan minbari ya zauna. Fahimidallaha, ya gode wa Allah. Wa sana alaihi, ya kirari ga Allah. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh, irin ta yake yi. Sun maƙala, sai ya ce, kaji fa ya rage bai fi shawara kwana 5 ba sannan ya faɗi hadisin nan. Ya ce innahu laysa minan nasi ahadun, a wata ruwayar ma li ahadin yadun, babu wani mutum da ya yi min wani alheri illa kafa'anahu, wallahi na saka mar. Duk duniya duk wanda ya yawa Annabi wani alheri, Annabi ya ce illa kafa'anahu. An gane da kyau ko? Ya ce wa inna li'abi bakarin indana yadan, ya ce yukafihi Allahu biha yawmal qiyama. Ya ce sai na Abubakar ne kadai yake da wani alheri da ya yi mun, an gane, Allah ne kadai zai saka mara. La ilaha illallah. Da Allah wannan kadai bai isa daraja ba. Da Allah ku ƙyale sai na Abubakar, ko Allah ya tsine ma albarka. Na rantsi da Allah ku ƙyale shi. Haka Annabi ma ya ce ku ƙyale mun sai na Abubakar lokacin da aka taba sai na Abubakar ko. Ya ce wallahi laisa minan nasi, kaji a wannan ruwaya kenan, ahadun, a cikin mutane babu wani mutum. Da Allah ka duba, na kira ce fa allati tufi bil umuma, babu wani mutum a cikin mutane amanna alayya fi nafsihi wa malihi, wanda zai iya mun gori, wanda ya yi mun alheri da kansa, a karan jikinsa da jikinsa ya yi mun alheri, wa malihi, da dukiyarsa ya yi mun alheri, min Abi Bakrin, kamar sai na Abubakar babu, bin Abi Quhafa, dan Abi Quhafa. Shine irin wacce wata ruwayar ainihin Imamu Tirmidhi da Imamu Dabarani kenan. Mali ahadin yadun, babu wani mutum da ya taɓa min alheri, yadun alheri kenan, an gane, illa kafa ana wala mun saka mar. Annabi kuma da mun duk wanda ya ma alheri ƙoƙarin ya saka mar. Amma kaji wata falala mala, kaji wata baiwa, saboda Annabi duk wanda ya ma alheri sai ya saka.
An gane, kuma yake nusatar da mu ma yake kiran mu da cewa duk wanda ya ma alheri ka saka mar. In ka rasa yadda zaka saka mar, yi ma addu'a, ita yabansa. To annabi da ya rasa yadda zai saka sai yana Abubakar, kaga yana yabansa. Yaban nan dole ne. Mu ma haka ya lazamta mana, ya ce duk wanda ya ma alheri ka saka mar. In ka rasa yadda zaka saka mar, ita yabansa, ita yi ma addu'a ta alkhairi. Kai jama'a, taya ni da addu'a, taya ni da godiya da Allah. Wane yi min alheri, wallahi yana kyautata mu, yana yi min alheri, mala Allah ya saka mar da alheri. Shine irin yanzu yaban da annabi yake yi. Duk duniya ba wanda, an gane, duk duniya ba wanda yi min alkhairi, an gane ko, da ban saka mar ban ji annabi ya ce me? Ya ce amanna alayya, wanda ya min kyauta da kuma zai yi min gori, ya yi min amma bai taɓa min ba. Fi nafsihi, akan kansa, saboda ya ba da jikinsa. Ka san annabi an zo an sumar da annabi, ana dukansa. Sai da na Ali da sabon annabi suka ce duk a gaban mu aka yi, amma ba wanda ya sai je tanka, ba wanda ya sai je ture kafaran nan. Sai da na Abubakar ya zo ya doki wannan, ya kutubu wannan, ya doki wannan, sai da ya bargaje su, sai da ya watsar da su. Ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Za ku kashe mutum dan ya ce Allah? Daukar ya kore sai ya fitattake su daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa malihi, da dukiyarsa, babu wani wanda, an gane, yi min alheri da dukiyarsa min Abi Bakrin kamar sai na Abubakar babu. Sai da Aisha ta ce sanda sai na Abubakar ya musulunta, an gane, yana da dirhami 40,000. Kuɗi ne masu kyau, kamar ka ce miliyan 40,000. Billahi lazi kuɗi ne masu kyau a wannan lokacin. Billahi lazi a wannan lokacin miliyan, an gane, dirhami 40,000. Kai ka san dai lalacewar darajar kuɗi ka yanzu. Irin wannan kuɗi a zamanin lokacin da ake albarkar rayuwa, an gane. Wana ya taɓa gaya Profesa Ibrahim ne ya sada, ya ce ainihin 500 ya je Ingila. Sun ga tana wannan shekarun kwanan nan fa guri suka lalace ba ko Fijo ko 7,000 ya siya a lokacin, haka yake ban labari. Sannan ma ta yi tsada, don 3,000 ake sai da ita, amma sanda ka ba shi ta a loan 7,000. Allah, waɗanda duk suka wargaza mana kuɗi, Allah ya mana sakamako. Allah, in dai da gangan aka lalata mana kuɗi, malam, Allah kai mana sakamako. Ina son kwatanta ma kuɗin ne darajar su. Ta ce na muna jin kamalan.
Maka ai jaka biyu ake.
Jaka biyu a lokacin aka ringa zuwa Maka. Eh, ka kashe miliyan 2, wajen miliyan 2 za ka kashe mara ina ka ganta? Ga wahalar samu ko eh, ga rashin albarkar kuɗin. Aisha ta ce a lokacin da sai na Abubakar ya musulunta, don Allah ku ji da kyau, ku saurara ku ji da kyau, yana da kuɗi 40,000. Ta ce amma kafin a hijira, an gane, da 5,000 ya tafi, da 5,000 ya tafi Madina, a Madina ya karasa kashe shauran. Ta ce mawa mata wa mata raka dinaran wala dirhaman. Sai na Abubakar ya mutu ba shi da kwandala ɗaya, ba shi da dinari ko dirhami, duk a musulunci ya kashe su. Ya sai Bilalu, an gane, da kuɗin nan ya saye shi, ya yanta shi malam. Sai da ya yanta bayan Allah guda bakwai, irin su Zinnira, irin su Nahadiyya, an gane da kyau ko, irin su ainihin wani bawan Allah da ake ce mara ainihin wato Amiru bin Fuhaira da shauran irin, duk da kuɗin nan. Haka duk inda ya ce da annabi ya ce ai kaza, kuɗinsa zai ɗauko. Dama annabi bai da shi, kuɗinsa zai ɗauko asiya. Kai da aka je Madina, shi ya sai masallacin yanzu da kake zuwa Madina na annabi kai sallah, shi ya sai filin da kuɗinsa ya bayar aka saya. Annabi ya ce zan miya nan gaba, ni ma ina son samu wannan falalar. Amma da aka je da waɗannan kuɗin da suka rige 5,000, da su aka sai gonan nan, masallacin Annabi yanzu ne da ka sani na asalan. Idan ka je, in kana son in gaya ma asalin masallacin Annabi na asalan kafin a yi makari, an gane, a zamanin sayyidina Rasulullahi, malam, duk sun shata, an gane, fula ɗari ɗari ce, ka irga, fula goma goma ce, fula 100 ce. Kuma in ka je za a ga rubuta haza haddu masjidin nabawi. Idan ka shigo daga ainihin babu Siddiqi din, ka shigo ta babu Siddiqi din, ka gane, kana shigowa tafiya za ka yi ba ta da yawa, ka ɗaga kanka, kana ɗaga kanka za ga fulolin da suke gabanka an rubuta haza haddul masjidin nabawi. Wai nan ne asalin masallacin Annabi. Wannan fular to ita ce asalin masallacin Annabi. Duk nan ƙari ne kenan, ƙarin da Sayyidina Umar yayi, da ƙarin da Sayyidina Usman yayi, da ƙarin da Fahad yayi, da ƙarin da aka yi ta tai. Dan Allah ana ganewa.
Duk wannan fulolin guda 10 in ka kalle sa za ga an sa haza haddul masjidin nabawi. Haka za ka ringa dubawa. An gane? Daga asalin nan, nan in ka irga 10, daga nan in ka irga zuwa ɗakin Sayyida Aisha guda 10 za ka gani. A guda 100 za su baka. Iya nan shine asalin masallacin Annabi. Gona ce ta mutanen Madina. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Abubakar siya, amma zan biya ka nan gaba. Ya tabbata Annabi ya biya shi. Ya ce ya Rasulullah ba za a'a, ya ce a'a, ina son nema in samu falalar, in samu ladan. Da Allah yana da wannan kuɗin akai ta hidima da su malam. An gane da kyau ko? To malam, duk alherin da zaka yi wa mutum, idan kai man lokacin da yake fafutuka, yake nema, yake so, an gane da kyau ko? To ya fi kima, ya fi falala, ya fi daraja fiye da lokacin da ya arziki, fiye da lokacin da ya wadata, wai sannan za ka yi ma alheri. Da Allah kuna gane karatun da kyau? Eh, sai yasa malam sai na Abubakar ya shaƙi lada. Dan a lokacin nan babu wani wanda yake da kuɗin da zai taimaka annabi ko ya taimaka mara, babu sai shi. Babu wani wanda ya taimaka mar da kansa sai annabi, domin duk duniya an karyata shi. Sai na Abubakar ya ce ga kayi gaskiya, shi ya fara gazgata shi. An gane ko? Ya kawo jikinsa ya bashi, ya kawo kuɗinsa ya bashi, ya kawo yarsa ya aura masa. Malam, babu kamar sai na Abubakar. Annabi ne yake baɗe da bakinsa, ga hinan hadisi ne Buhari da Muslimu da shawaran ayyumma duk sun rawaito shi. Za mu zo mu ƙara karanta shi in kana bibiyan mu a Sunan Ibn Majah. In mun zo Sunan Ibn Majah, in mun zo Sunanin Nasa'i, duk za mu zo waɗannan mafalolin, duk za mu ƙara karanta su. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Walau kuntum muttakhizan, kai sai da na Abubakar darajarsa ta kai, ya ce wallahi da zan riƙi minan nasin daga cikin mutane khalilan, wani khalili. Bari ku ji ma'anar hulla khalilan. Malamai, larabci yana da wata kirama, yana da wata daraja da Allah ya masa malam, sabanin shauran yare. Yasa aka saukar da musulunci, aka saukar da Qur'ani, aka aiko annabin ƙarshe a Larabawa. Muna da wani abu da ake ce mun musallisatun lughawiyya. An gane ko? Ka ce musallisatun lugha. Kalma ɗaya sai a samu tana da ainihin wato wasali, wasali ne yake bambanta ma'anarta. Gata wannan kalma tana daga ciki. Alhullatu, ka ce alhallatu, alhalla, hallatu, alhillatu, duk ma'ana tana bambanta. Alhullatu ita ce cikakkiyar soyayya gare-gare wacce ba ka yi wa wani in ban da wannan mutumin da kake wa irin wannan soyayyar, shine bidzan mu a ce alhulla. Idan ka ce alhallatu, ba da fatahantar wannan hayin ba, abin da ake nufi alfaqar wal haja, talauci da bukatuwa. Kana da bukatuwa zuwa wani, shine alhalla. Idan ka ce alhilla, suka ce wahidatul halali, daga halal aka ɗauko shi, shine alfurjatu baina shay'aini, a samu wata ƴar kafa tsakanin abubuwa guda biyu. Ina fatan an gane. Wani ɗan ƴar kafa haka nan tsakanin nan, a ce ga wata 'yar kafa da ta shiga, shine at-tahallul. At-tahallul da wani balarabe yake cewa, wani mawaƙi yake cewa, an gane, faqad tahallalta masalakar ruhi minni waliza summiya al-khalilu khalila. Idan abu ya shiga tsakiyar gare, tsakiya, wato in soyayya da ta shiga tsakiyar zuciya ta zamo duk tsakiyar zuciya malam, ta shiga cikin tsakiyar zuciya ta mamaye, ita ake ce mata me? Allah ainihin hilla. Wannan manoni guda uku duk gaba ɗaya suna ƙarƙashin kalmar khalilu. Suka ce me isa Ubangiji subhanahu wata'ala ittakhadha Ibrahima khalila? Me yasa Allah madaukakin sarki ya riƙe Ibrahim khalilan? Khalilan, in ka ɗau waccan ma'anar ka ce minal khulla, ai daga khulla ne, shine abin da isa Ubangiji ya riƙe Annabi Ibrahim khalilu. Me ya dalili? Saboda shi ma Annabi Ibrahim ɗin akhlasa, an gane, ya fifita soyayyar Ubangiji akan ala kulli mahbubatihi, akan dukkan waɗanda yake ƙauna. Don saboda ƙaunar Allah ya ce zai yanka ɗansa. Annabi Ibrahim ba ko? Eh, haka ne ko? Ya fifita kenan ƙaunar Allah akan nasa ko? Saboda ƙaunar Allah ya ɗebi dukiyarsa ya bawa mai, ya bawa baƙi. Baƙi in sun zo, Annabi Ibrahim ka karanta tarihinsa, an gane ko, garke yake da shi na shanu da tumakai da awakai, amma haka yake ta yanka wa baƙi in sun zo don Allah.
Mumine bayan Allah in sun zo. Annabi Ibrahim saboda soyayyar Allah ya ba da jikinsa aka wurga shi wuta ko? Ko ba an wurga shi wuta ba? Ya yadda a wurga shi wuta ko? Da Allah ana ganewa? Dalilin da yasa kenan ake ce mar khalilu, kaga minal khulla kenan. Suka ce wannan ma'anar ta biyu ma za ta iya karbuwa a wajen Annabi Ibrahim. Minal me? Minal halla, daga bukatuwa ko? To Annabi Ibrahim bai da bukatuwa zuwa wannan Allah. Ya kai matsayin da ba shi da bukatuwa zuwa wani Allah, sai yasa Allah ya ambace shi Khalilu. Lokacin da aka ɗauko shi, an gane ko, kafirai da suka girka wannan wutar, sai da ya zamo ba za a ɗauka Annabi Ibrahim a je dab da wuta a wurga shi ba, don wutar sai ta babbaka ka don girmanta, don yawanta. Ka kalli wutar da take tasowa daga fetar, irin bala'in da ya faru a nan kwanan nan sharaɗa ko ana iya kusanta wuta ta tashi ɗaya da suka yi majaujawa nesa aka tafi, aka je aka girka, an gane, wato itatuwa da ake ɗora mutum a kai, sai a samu ƙarfafa, sai su rinka haka, su rinka, an gane, juya wannan ainihin itacen. Na fatan an gane ko, sai a yi haka, a yi haka, a yi haka, ku wurga Annabi Ibrahim. Haka aka yi, daga nesa aka wurga Annabi Ibrahim. Lokacin da aka wurga shi, mala'ika Jibril ya da ya zo ya ce, in cafe ka, kana da bukatuwa zuwa gare ni in cafe ka? Yanzu zan cafe ka, ba za ka fada ba. Sai ya ce, amma ilaika fala, wajen ka ban da bukatuwa, a wajen Allah kadai nake da bukatuwa. Lokacin da kake da buƙatar taimako, a kawo ma agaji irin na mala'ika Jibrilu daga sama ta bakwai, ya dumfaro ya zo ya ce, in cafe ka, kana da bukatuwa, kana da buƙatar taimako na? Ya ce, amma ilaika fala, inda wajen ka ne ban da bukatuwa. Shine Allah ya ce ittakhadha Allahu khalila, ban da bukatuwa, ga Allah nake buƙata. Allah ya umarce shi a ɗauke shi, an gane, wa qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Allah ne ya faɗa wutar, ba halittarsa ba ce, ki zamo sanyanya, sanyin ba wanda zai farfasa maka shi ba, sai sa aka hada wa salaman, sanyi na aminci. Aka ɗauke shi cikin sauƙi malam, aka cafe shi, aka ajiye shi. Tuni waɗansu labarin suka ce an ɗauko gado na gidan aljanna an kawo cikin wutar, kawai an ɗora shi. Kabare kawai ya ganin sa suka kawai yana zaune a ciki yana ta hira malam, so a zahiri a wuta yake a zaune. Ibrahim ya ce, na'am, ya aka yi, taso ka fito. Ya tattako ya fito, ba yadda za su yi da shi. Daga ranar Allah ya ce ma khalilan, khalilan, khalil. Da Allah kuna ganewa wannan ma'anar? In ka ce minal khalla ta yi ko ba ta yi ba? Suka ce in ka ce minal khilla, an gane, sansa ga Allah, saninsa ga Allah ya shiga cikin zuciyarsa, ya tsakiya tsakiya shine khilla, an gane, minal halal, minal halal, daga halal aka ɗauko, shine san Allah da soyayyar Allah da ƙaunar Allah da sanin Allah ya shiga tsakiyar zuciyarsa, sai sa ake kiransa khalilu. Wannan ma'anoni guda uku nan duka tattaro suka ba Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi wa Allah soyayya ta gaske, mun ganta, an gane. Annabi Ibrahim ya ainihin wato baya buƙata zuwa kowa sai Allah. Annabi Ibrahim baya ainihin wato buƙatar wani ya taimaka mara banda Allah. Annabi Ibrahim a cikin tsakiyar zuciyarsa babu kowa sai Allah. Duk wani wanda zaka so yana gefe. To idan ka tsakko shi ka sa shi a gefe, ana kiran wannan kuma habibu, mahabba, soyayya. Don haka alhulla sama take da me? Da mahabba. Dan Allah ana ganewa? Sai sa annabi ya ce da akwai wani mutum da ya cancanta in bashi darajar hulla, da na baka ya Abubakar, dan ka cancanta. An gane? Amma walakin, an gane, law kuntu muttakhizan minan nas khalilan lattakhadta Aba Bakrin khalilan, walakin hullatul Islami, sai dai soyayya ta musulunci. Shi ita hulla ba wa kowa a duniya sai Allah, sai mutum ɗaya kewa. To tunda na wayi gari ni yanzu ba wanda zan wa sai Allah ko? To haka sai na Abubakar ba zai samu ba kenan. Amma da zan ba wa wani, da na ba wa sai na Abubakar, ku ji ba, a duk mutanen duniya da na ba wa sayyidina Abubakar. An gane? Ya ce walakin sai dai ni ma yanzu Ubangiji subhanahu wataala a khabara ne ya rage fa shawara kwana 5 ko zai rasu ko yake faɗa wannan karatu. Ya ce to Allah ya sanar da ni, ya ku al'umma annabi ku sani, inna Allah ittakhadha Ibrahima khalila. Ɗaya ruwaya za ta fayyace mana wannan karatun.
To ni ma ittakhadhani khalilan, sai yasa yanzu da zan riƙe wani halili da na riƙe sai na Abubakar, amma tunda ni soyayya ta Allah kaɗai nake wa Allah, kuma ni ma ya aiko min yanzu ya min wahayi ya riƙe ni khalilu. Hulla ta sayyidina Rasulullahi, inji malamai suka ce irin soyayyar da Allah, irin hulla da Allah ya riƙe Annabi Muhammadu da khalilu, to samar ta Annabi Ibrahim take. Kaga duk darajar su ɗaya, su kaɗai ne a duniya suke halilan Ubangiji. Daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammadu, ba mu ji na uku ba, babu, su kaɗai ne. Allah a Qur'ani Allah ya ba mu labarin ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, a hadisi sahihi gangariya Annabi ya ba mu labarin shi ma Allah ya riƙe shi khalili. Amma kuna ji makkanahu, ai na gaya muku ma'anar hulla soyayya ta aminantaka ta ƙarshe, wanda masoyinka ne na ƙarshe, an gane abokin baske cikinka, wanda irin wannan soyayya malam masoyinka zai iya yin yadda kai ko kai ma za ka iya yin yadda ka ga dama da me da masoyinka, ko ba haka ba ne ko? To sayyidina Rasulullahi malam labari ya tabbata irin hullar Annabi Muhammad ta fita Annabi Ibrahim. Jama'a ina gano haka? Ina gano haka? Da shi ce ai duk matsayinsa da ya ko? Ina a hullar ma ta sai na Rasulullahi ta fita Annabi Ibrahim. Ina gano haka? Hadisi sahihi da ya tabbata ya inganta, hadisin shafa'a, hadisin ceto. Fi arasatil qiyama, a filin alqiyama, an gane al'umma za su tafi annabawa, za su tafi wajen annabawa suna neman su shige musu gaba wajen Allah da yi ceto, bala'i ya bala'i, masifa ta masifa. Don Allah kuna gane karatun? Annabawa za a riga zuwa wajensu, za a tafi wajen Annabi Ibrahim. Jama'a za su ce ya Ibrahimu inna Allah ittakhadhaka halilan, tunda kai halilillahi ne, shige mana gaba, ka isa wajen Allah. Akwai wata soyayya ta musamman ta daban tsakaninka da Allah, shige mana gaba, a nema mana ainihin shafa'a, a nema mana sauƙi a wajen Allah. Kun san abin da Annabi Ibrahim zai ce? Inna ma kuntu khalilan wara'a wara'a. Kaji ko? Wata Annabi Muhammad ta bi tasa. Inna ma kuntu khalilan wara'a wara'a, ni halilillahi ne, amma fa a baya baya, kar ku ɗauka na isa, ina baya baya. Amma da aka je wajen Annabi Muhammad sai ya ce ana laha, ana laha. Hullar Annabi Muhammad ta fita Annabi Ibrahim. Da wannan hadisin aka gano haka malam. Dan Annabi Ibrahim ya yi fa'ata zara, ya nemi uzuri, ya ce ina wannan hulla kan ku ɗauka na isa, duk inda nake, inna ma kuntu halilan wara'a wara'a. Sai wallahi a baya baya nake, ban isa ba, a baya baya nake. Amma ana zuwa wajen Annabi bai ce a ya Rasulullahi ni ai kunta khalilan kai ma ko, kamar ta kaza Ibrahima khalilan ko. Sai Annabi ya ce ana laha, ana laha, daman ni ne da wannan ranar, ni ne zan shige muku gaba. Aka yi shige gaba, ya je wajen Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi. Allah madauke ce a irfa irfa ra'saka, ka daina sujada, lokacin sujada ya gama, tashi saltuɗa, roƙi duk abin da kake so an baka, washfa tushaffa. Yayin da Annabi Ibrahim yana cewa kuntu innama kuntu khalilan wara'a wara'a, ashe makkana lin nabiyyi ma lam yumakkinhu li khalilillahi Ibrahima. Dan Allah kuna gane karatun? Wannan hulla ita ce darajar, ita ce da ta ba sai na Abubakar malam ya shaƙe ɗaukaka, ya shaƙe daraja. Dan da akwai wani wanda ya cancanta, tunda ita matsayin hulla mutum ɗaya ake wa, to Allah kaɗai nake wa. Yanzu tsakanina da kai sai na Abubakar sai hullatul islami, sai soyayya, hullar da bata kai waccan hullar ba, ita ce soyayya da aka tambayi sai na Rasulullah, an gane ko, ayyun nasa ahabbu ilayka, a cikin mutane wa ka fi ƙauna? Sai ya ce Aisha. Ya Rasulullahi wa minar rijali muke nufi? Sai ya ce Abubakar. Ana gefe, duk wanda kuma ka ɗauko shi kasa soyayyarsa a gefe, shi ake kira kuma habibu. Amma wanda tana tsakiya ita ake ce mata, shi ake ce mar khalilu. Dan Allah kuna ganewa? Allah kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mar irin wancan ma'anonin nan guda uku. An gane da kyau ko? Babu wanda Annabi ya tsarkake wa ƙauna da so, an gane, ta amintaka, ta da ainihin wato ƙauna ta keɓantuwar asararu, ka sanar da masoyinka wani sirrin da duk duniya ba wanda za ga wannan sirrin. Allah maɗaukin sarki yana wa Annabi ita, Annabi yana wa Allah irin wannan soyayyar.
Annabi ba shi bukatuwa zuwa kowa sai annabi, sai Allah. Ba shi da bukatuwa zuwa kowa sai Allah. Annabi ya sanya soyayyar Allah a cikin zuciyarsa, a tsakiyar zuciyarsa. Waɗancan manoni guda uku duk annabi ne wa Allah su. Ta al-khullatu, al-khallatu, al-hillatu. Dan Allah kuna ganewa? Kuna ganewa? Duk an ɗauke ta, duk an ba wa sayyidina Rasulullahi. Walakin sai dai khullatul islam, soyayya ce ta musulunci, afdalu tafi, khullatul Islami afdal ne, makauna ta musulunci, soyayya ta musulunci. Suddu anni kulla hauha hauhatin, duk wata ƙofa. Kalmar hauhatun ƙofa ake nufi. Duk wata ƙofa ku toshe ta, fi hazal masjidi, a wannan masallaci, gaira hauhati Abi Bakrin, banda ƙofar gidan sayyidina Abubakar. Har yanzu na gaya ma, kana shiga za ga an ce mata babu Siddiqi, amma an ka shiga za ga an ce hazihi hauhatu Abi Bakrin, dan a kiyaye ma tarihi. Wai daidai wajen a nan daidai gidan sayyidina Abubakar yake, a daidai nan ƙofar sayyidina Abubakar take. An gane? Na sha shiga, domin ta ƙofar na shiga, na shiga ta babu Salami, na shiga ta babu Siddiqi, na shiga ta babu Rahama, kai duk kofofin nan guda 10 ta inda ban shiga ba, ta inda ban shiga ba ta babu Umar, mata ne a wajen, ba za su baka dama ka shiga ba. Babu Usman, mata ne a gurin, ba za su baka dama ka shiga ba. Ranar sallah ne wannan ainihin yawace yawacen da binkice, sannan ba kowa, dan ana sallah cewa an gane ranar sallah masallacin Annabi ya fara dodewa kenan, ba kowa, jama'a an tafi idi, an gane, an tafi bukukuwan sallah. Malam, a wannan ranar nace ni ko na zagaye masallacin Annabi gaba ɗaya, sai da na zagaye ta. Allah kuna gane karatun da kyau? Wannan ita ce daraja malam, ita ce ainihin wato ɗaukakar da sayyidina Abubakar ya samu, babu wani wanda ya samu, an gane, in ba sayyidina Abubakar ba. قال الإمام البخاري: حدثني عبد الله بن محمد حدثني حدثنا أبو عامر حدثنا فليح قال حدثني سالم أبو النضر عن بسر بن سعيد أنا أبي سعيد الخدري، دقى أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال يتي خطب رسول الله الناس، النبي يوم متعني هدبا duk dai kafin ya mutu da kwana 5 ne. Irin hadisin nan ne nawa na ainihin Ibn Abbasin, a daidai lokacin da annabi yake rashin lafiya ne ya fito ya hau kan mumbari ya wannan hudubar. An gane, bai bai yaura kwana 5 ya rasu ba. Annabi ya ce wa qala, annabi ya ce inna Allah hayyara abdan, Allah ya bawa wani bawa nasa zabi, baina duniya wa baina ma indahu, ya zaɓi duniya ya ci gaba da zama a cikinta, ko kuma ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Fakatara zalikal abdu, wannan bawa da aka baki zaɓi shine ma'anar sawa wannan abdu ɗin al can abadan, ba sanar da kai wani bawa ba ne, na kira ne, sai yasa sabbai gaba ɗaya suka kasa gane wani bawa ne. In Allah kuna gane karatun? Sai na Abubakar ne kaɗai ya gane, amma Allah duk sabbai kasa ganewa suka yi. Me dalilin kasa ganewa? Inna la hayyara abadan, labari annabi yake bayarwa. Allah ya bawa wani bawa zabi, ba a san wani bawa ba ne, saboda ya yi mara abadan, ya nakara shi. Shine hikimar fahimtar larabcin. Amma annabi ya ce fa hatara zalikal abdu, wancan bawan ake nufi da aka baki zabi. Shine hikimar zuwa da alkuma nan, dan kakka ɗauka wani bawan ne daban ba wanda muke baka labari ba ne. Wancan bawan da aka baki zabi sai ya zabi ma inda Allah, ya zaba abin da yake wajen Allah, bai zabi duniya ba. Ala Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa baka Abu Bakrin, sai na Abubakar ya rushe da kuka. Shi ya gane, shi kadai ne a cikin sabon annabi ya gane wannan falalarsa ce, wannan darajarsa ne. A cikin sabbai ba wanda ya fi shi ilimi. In ji Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa ajibna la libukaihi, sai muka yi ta mamakin kukan sayyidina Abubakar. An yi khubira Rasulullah, annabi yana ba da labari an abdin kan wani bawa, ba na ce ma ba wanda ya sai gane ba saboda na kira ce. Ya annabin Allah yana ba da labarin wani bawan Allah huyira, an ba shi zaɓi da ya zauna a duniya ya ta mutsukawa ya ta wadaƙawa ila yawmul qiyamati, sannan za a ɗauransa, da ya kuma koma zuwa ga Allah, wanne ya fi so? Annabi ya ba da labari ya zaɓo abin da yake wajen Allah, kuma sai kurin ka fashe da kuka, sai kurin ma ga yana kuka. Ina muke ta mamakin daga ba da labari na wani bawa, annabi ya rufe abun. Amma ashe fakana Rasulullahi, ashe annabi ne Huwa al-mukhayyaru, shi aka bawa zabin, shine bawan. Wa kana Abubakarin, sayyidina Abubakar a alamana, ashe ya fi mu ilimi. Shine kukan da ya ringa yi. Yana jin wannan batu ya san wayo rabuwa zai da masoyinsa na ƙarshe, halilinsa na ƙarshe. Dan shi sayyidina Abubakar, Annabi Muhammad a wajensa khalilun lahi ne. Ku ringa gane karatun. Shi sayyidina Rasulullahi ne, ba shi da wani khalili a duniya sai Allah. An gane? Kai ma yanzu waye khalilinka? Annabi Muhammadu. Haka ya kamata ya zamo. Allah da Annabi su kada ya kamata su zama khalilinka. Kowa, babanka, babanka, matanka, iyalanka, sa su a gefen zuciya. In sun saba wa Allah, watsar da su, za a iya watsar da su. Khalilu shine wanda ba a iya cire shi, wanda ya shiga tsakiyar zuciya. Allah kada yake wa kulla. In nasi alayya, daga cikin wanda ya fi kuma ka ja ka toshe. Ce duk wata ƙofa da take kallo masallaci na kada a batta, a toshe ta, illa baba Abi Bakrin, sai ƙofar sai na Abubakar ta gare za a bari. Ba ya isa ba, ba falala ba ce, ba daraja ce. Duk duniya ba wanda ya samu wannan falalar sai shi. A wata za mu ka tani dinwa, an gane, da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Duk ikon da na samu, duk da darajar da duk ɗaukar da na samu, albarkacin ka ne. Jama'a, ana karatun nan da kyau, an fahimci falalar ko darajar ko ɗaukakar ko an gano ta ko? قال الإمام البخاري مقارنة إيكو حدثنا سليمان بن حرب أخبرنا حماد بن زيد أنا أيوب أنا عبد الله بن أبي مليكة قال كتب أهل الكوفة، أهل الكوفة ne suka rubuta takarda ila ibn Zubairi, wajen Abdullahi dan Zubairi, fil jaddi, suna tambayar sa akan gadan kaka. Shin kaka zai iya gadan ɗa idan ya mutu ubansa bayan ubansa baya nan? Kaka ya tsaya a matsayin uba? Shine ma'ana mirasul jaddi kenan. Kaka zai iya gadar jika ɗa idan ubansa baya nan? Faƙala, sai ce, amma allazi qala Rasulullah, amma abin da Annabi faɗa, Annabi ya ce, law kuntu muttakhid min hadhihi al-umma, cikin wannan al'umma da akwai mutum da zan riƙe khalilan, halili, an gane, badadi, masoyi, abokin baske ciki, wanda zan sa shi a tsakiyar zuciyata, shi kare nake so, an gane. Ya ce lattaqtuhu, da na riƙe shi, na riƙe suna ukar. To an zahu aban, yani Ababakar, sai da na Abubakar shi ya ba da wannan fatawar. To wannan fatawa kuke turo ta, kuke tunanin za ku watsar da ita, don tunani suka yi saki ɗauka. Sai ya ce to wanda Annabi yake cewa ga irin darajarsa, ga irin ɗaukakarsa, wanda Annabi ce da zan riƙe wani mutum halili a duniya da na riƙe shi, to wannan bawan Allah, wannan mutumin shine Sayyidina Abubakar. Kuna gane karatun ko? Shi ya ce ya mai da kaka a matsayin uba idan ba uba. Dan Allah, yanzu kun gane karatun? Aikowa suka yi suna tambayar sa, mu mun ji an ce Sayyidina Abubakar ya mai da kaka ko a matsayin uba idan ba uba a gado. Haka yake har yau, kuma har yau shine ka'ida, haka yake. Idan uba ya mutu, to amma kuma kakanka yana nan, sai kai ka mutu, dan ba uba, abin da za a ba wa uban nan shi za a ba wa kaka na gadon ka. Dan Allah, ana ganewa? Sai na Abubakar da aka yi mar wannan fatawar, abin da yake nan yana daga cikin wanda ya saukar da kaka a matsayin uba. Sai suka aiko suna tantama, sai ya ce to ku sani, wanda ya ba da wannan fatawar shine wanda Annabi ya ce law kuntu muttakhizan ko halilan ko lattakhastuhu. Wadda ka darajarsa ta kai, kima ta kai, ba da fatawa ta yi darma addinin Allah. Dan Allah jama'a, kuna gane karatun da kyau? Allah mu da sarki da da muna ganin me tsaya nan ko idan Allah ya kaddara na sai mai zuwa kuma dora. Allah madaukin sarki ya gafarta mana, Allah ya munci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah madaukin sarki ya yafe mana dukkan zunubanmu. Ya Allah, ka gafarta mana. Sani da kuncin wannan rayuwa da ake fama da tsadar rayuwa da tsadar abinci da hawa farashi, Allah ka yaye mana. Allah ka sauka mana da damuna mai alkhairi mai albarka.
Allah ka sauka mana da damuna mai alkhairi mai albarka. Allah ka ba mu ikon cawa da imani. Allah ka yarda da mu. Allah ka gafarta mana. Allah ka yarda da mu. Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.